Gare ku iyaye mata, wai shin ko kun san yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci farji da kyansa da lafiyansa? Idan kika ga wani abu ya faru daga baya, to ya zama rashin lafiya ne. Sannan mafi akasari, especially matan arewa, kuna sakaci da lafiyan farjinku. Kar ku manta, ba kowane irin abu ake tusawa a farjin mace ba. Shi farjin mace kamar idanu yake, baya son baƙo. In dai ba namiji ba, baya son baƙo. Don haka nake mamakin matan da suke cushe-cushe, wanda ko sabulu ma ba a son ya taɓa farjin mace. Wata ma tsabar hauka, omo take sawa take wanke farjinta. Gaskiya wannan hauka ne, wanda ko da an haihu ne ana sa Dettol ne saboda rauni, saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda ba a son su mutu. Kuma waɗannan sabulan da kayan cushe-cushen da kuke sakawa kashe su yake yi. Don haka yasa gaban ku yake rarakewa, sannan ku ji yana wari. Sai a muku ƙarya a ce wai kuna da infection, bayan ku kuke ƙirƙiro infection ɗin da kanku. Mafitanku a nan shine, idan misali ke budurwa ne ko kuma ke kina da lafiyan farjinki, to ga yadda za ku yi ku kiyaye lafiyan farjinku. Kun ga wannan ruwan zafi da kuke rainawa? Ko da yake mafi yawan mata suna da ganda, common wannan ruwan zafi ba zai zauna a cikin flask ɗinsu ba. Wanda kullum ana son a cikin toilet ɗinki na musamman akwai flask da ruwan zafi a ciki. Kullum tsarki za ki dinga yi da ruwan zafi. Idan da hali ki dafa ruwan da kanumfari a ciki. Amma ku je ku ta cushe-cushe, haba iyaye mata. Wallahi is automatically wrong. Ku bi a hankali, don wallahi kowace mace da daɗinta Allah ya halicce ta. Allah ya halicce ku da lafiyanku, ku ne kuke ba da kanku ku ɓata kanku. Saboda haka tsarki da ruwan zafi da'iman, da'iman. Kar ki yadda ruwan sanyi ya dinga taɓa wannan wurin. Ko sanyi kika ji ana yi, maza maza je ki tsarki da ruwan zafi, ba sai lallai kin je yin fitsari ba. Amma wai sai ka ji maganin matsi, maganin matsi, matsin wa? To ba haka abin yake ba. Ruwan zafi shi kaɗai ne zai gyara ki ya daidaita ki yadda Allah ya halicce ki. Kun gane? Haka kuma idan kika haihu, ai daman idan an haihu gaban mace yakan ɗan ƙaru. To amfani ake yi da ruwan zafi sai naman ciki ya kikkintsu wuri guda. Ba zai zazzago ba, zai zama ya kintsu wuri guda. Saboda haka ina ba ku shawarin tsarki da ruwan zafi. A yayi yawa shine a saka gishiri da kanumfari. Amma ko lalle da magarya ga macen da take infection ne. In ya zama gabanta na wari ko kuma gabanta yana ƙaiƙayi, sai ta sa kanumfari da ganyen magarya sai kuma lalle. Amma in ba ciwo ba ne ya same ki, to ruwan zafi ma is okay. Ku dage da tsarki da ruwan zafi shine mafita, ba wani cushe-cushen magani ba. Saboda haka ina ba ku shawari, ga wacce take neman ƙarin bayani ko neman shawari kan wata cuta ko matsala ta rayuwa, sai ta nemi wannan lamban ta WhatsApp ko kira 081 03 37 3096, daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.